Za su zo muku nan kaɗan ba da jimawa ba.
Assalamu alaikum masu sauraron Radio Gidan Garkuwa, barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa a daidai wannan lokaci. Lokacin da za mu gabatar muku da labarin namu na Hausa zango na farko na wannan rana ta Laraba, 5 ga watan Fabrairu, shekara ta 2025. Labarin da ni Aisha Usman zan gabatar tare da rakiyar Abdulkarim Idris a ɓangaren na'urori. Da farko ga kanin labaran da muke tafe da su a cikin shirinmu na wannan rana. Raya karkara zai shiga cikin halin ƙaƙanikayi bayan da shugaban Amurka ya katse tallafin da yake baiwa ƙasashe. Mata masu dabara na gudanar da taro kan lalubo hanyoyin ƙarfafa ayyukan da ƙungiyar ke yi. Likitoci mata da suka ƙare karatun kiwon lafiya ba aikin yi sun fantsama aikin sa kai a cikin asibitoci daban-daban. Yanzu kuma ga labarin ɗaya bayan ɗaya. Bayan da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya katse tallafin da yake baiwa ƙasashe don raya ƙasashen, yanzu haka waɗansu ƙungiyoyi da ma'aikata sun faɗa fargabar rasa ayyukansu. Daraktan raya karkara na gundumar Gidan Rumji, Zakariya Salifu, ya bayyana halin da raya karkara zai shiga.
Lalle babu shakka ga sanarwa da shugaba Trump ya ba da na katse tallahi da hukumar raya tattalin arziki na Amurka take ma kasashenmu na Afirka, ƙasashe masu tasowa, ba ƙaramin na kasu ba ne kuma ba ƙaramar koma baya ba ne ga kasashenmu na Afirka, domin ƙasashe da yawa sun dogara da wannan tallafin wajen raya karkara, kama da abin da ya shahi da samar da abinci da kiwo da tattalin arziki da kiwon lahiyar mutane da ruwa da tsafta. Kenan kace wanga abun zai sa abubuwa da yawa su samu koma baya, kuma ci gaba da aka zanke gani tare da wannan hukuma zai zama tarihi. Kenan fatan mu shine magabata su ƙara matsa ƙaimi ga shugabannin Amurka, wannan hulɗa da aka saba na taimaka ma ƙasashe masu talauci an ci gaba da shi, domin mutanenmu na karkara musamman suna ribanta sosai, ganin abubuwa sun ma gwamnatocinmu yawa, ba su iya kaiwa ko'ina. Amma tare da irin wannan hukumomi za ka gani inda ba a yi da shi a da, yanzu tare da wanga hukumomi ana yi, domin mutane sun ribanta da wannan abu. Tsabta ta dawo, cimaka ta bunƙasa, kiwon lahiya ta mutane ta ma ta bunƙasa.
A matsayin ku na ma'aikata, me kuke yi tare da wannan?
Mai Director, kamar ku ɓangaren ku, in muka ɗauki Gidan Rinji, kamar wani fannoni ne wannan ƙungiya ta USAID ta Amurka ke kawowa? Sannan kuma rishin wannan abin zai iya zama cikas gare ku, kama a gaya mamu fannonin da kuma irin yawan mutanen da watakila za wannan abu zai shafa.
Fannonin da hukumar raya tattalin arziki ta Amurka take yi a nan ƙasashen su ne fannin cimaka, kama da ba da awaki da bunƙasa noma, akwai fannin lahiya ta mutane, akwai fannin ruwa da tsafta. To gaskiya ba ƙaramar cikas ba ne ga mutanen karkara, domin mutane ne dubbai suke ribanta da wanga tsarin na Amurka. Kenan yanke wannan abun zai mai da hannun agogo baya, kuma watakila a koma gidan jiya, mutane su tagayyara, kuma a samu ƙarancin cimaka, har kuma tamuwa ta dawo, domin suna kokowa ma da ƙarancin cimaka.
Ko cikin wannan tahiya akwai waɗanda suke ɗaukawa ma'aikata, wani rele, wani wasu ma'aikata waɗanda ake biya. Ana iya cewa duka waɗannan za su haɗawa cikin rashin aikin yi kenan.
'Yan ƙasa dubban gurbin aiki ne suke samu. Wato katse wannan tallafin na hukumar raya tattalin arziki na ƙasashe masu tasowa, mutane da yawa ne 'yan ƙasa wanda za su rasa gurbin su na aiki. Su kuma mutanen karkara, su ma tallafin da suke samu domin inganta rayuwarsu shi ma zai faɗa ruwa.
Kun saurari daraktan raya karkara na gundumar Gidan Rumji, Zakariya Salifu. Wani ma'aikaci mai suna Isa Abershi da ke aiki da ƙungiyar Care International ya ce za a samu raguwa sosai a game da tsaida tallafin raya ƙasashe, musamman a yankunan Afirka.
To, assalamu alaikum Alhaji. Lalle wannan ƙungiya ta CARE muna aiki da ita, ko in ce akwai wani program da muka yi da ita can Gidan Rumji. To wannan program ya ƙare, Alhaji. Yanzu ma dai kwanan nan kamin a tsaye da wanga aikin ko wanga magana da ta fito ta cewa an tsaye da financement na USAID. To muna can Tesawa muka ji wannan labarin, mun je ne kuma tunanin za a sa wani sabon tsari da muka je tattara waɗansu takardu na sa wannan sabon tsarin. To muna can wurin sai aka kira mu aka ce muna lokacin bai ma ida ida ba na da aka bamu, sai aka ce mu dawo nan gida ga abin da ke wakana baya gare mu.
Ya kuka ji da wannan sanarwa da aka ce an dakatar da aikin ku?
To wannan dakatar da aikin da aka ce an yi, lalle mun ɗan razana, tunda abu na farko ma shine daga cikin tunanin abun da za mu samu cikin wannan tahiyar mun samu ragowa. Sannan abu na biyu kuma, daga damanmu da muka tai can wurin masu iyalai ne. To mai iyali kai tsaye an ce yana sama aiki, Alhaji, an ce mishi aikin nan ya tsaya. To abun gaskiya sai mu ce akwai yar damuwa daga ciki.
Kenan akwai da dama daga cikin ku masu iyali.
To sai in ce kusan kaso 60 zuwa 70 da muka je can wannan wurin don wannan aikin masu iyalai ne.
Ana iya cewa wannan zai jefa ku cikin matsala kenan.
To lalle sai a ce zai jehuwa, tun da kun ga dai ai cikin yanayin da ake, Alhaji, kuma ga wanga abun ya zo ya wakana, kuma kenan abun raɗaɗin da karuwa za mu cewa.
Me fatan ku dangance da wannan?
To fatan mu dai dangance da wannan, muna tunanin wannan wata 3 ma da aka ce an ɗiba na kamin a gani tsare-tsaren da za su yi na wannan, muna fata a ce abun ma ba zai kai wannan wata 3 ba, za a samu sulhu nan da kamin wata guda ma insha Allah.
Ana iya cewa kamar al'ummar da kuke ma aiki su ma za su shiga cikin matsaloli na rashin samun wannan tallafi?
To lalle duk wanda a ƙarƙashin wannan financement, Alhaji, sai mu ce lalle abun ya shahe shi kuma zai ji da wannan abu.
Yanzu kuma ma'aikata kun kai ku nawa misali?
To lalle ma'aikata ko kwanan baya, Alhaji, da muka zo can yana ce mana ma'aikata dai waɗanda ke aiki sama wannan program filidi ya da mutum 100.
To sai dai Dr. Nuhu Salifu Jangwarzo cewa ya kamata Afirka su daina dogara da tallafin Turawa, kuma dama ce ta ƙasashen Afirka su hiddo mafita yanzu.
Mutane su sa ran ba zai dawo ba. Kenan in ba za su dawo ba, ya kamata a ce ƙasashenmu, musamman ma Niger da Burkina da Mali wanda muke cikin IOS, ya kamata tun yanzu mu fara hasashen cewa me zai faru durar da wani tallafi na ƙasashen waje ya tsaya cikin ƙasashen mu. Ba wai tallafi na Amurka ba, a'a, duk wani tallafi wanda yake da ƙasashen waje, in dai ba na ƙasashen mu ba ne, to ya kamata mu yi hasashen cewa to idan wannan tallafin ya janye, me zai faru a ƙasarmu, domin wannan zai ba mu dama mu ɗauki mataki kamin abun ya faru. Tunda wanda suke bayanta su ne manyan shugaban sadiri shugaban ƙasa na yanzu da Elon Musk ba su kama na wannan ƙungiya. Kenan ba mamaki ko ta dawo ba sunan USAID ba, kuma ba mamaki ko da ta dawo ba duka wani fannoni wanda take yanzu ba su ne za su dawo. Suna iya su zaɓi wani fanni, kamar na ji shi Donald Trump yana zancen abin da shahi yaƙi da kanjamau, wato wannan cuta mai karya garkuwar jiki, ya ce ba mamaki wannan zai ci gaba, kuma ko shi ba ban da Afirka ta Kudu, saboda ya ce Afirka ta Kudu suna nuna kyama ga baƙaƙe, saboda haka a can ko da an maido yaƙi da kanjamau, to ban da Afirka ta Kudu. Yannan 'yan ƙasa wanda suke aiki a ciki, kamar da nace ɗazu, insha Allah za su samu hanyoyi wanda za su samu ayyuka wanda za su ci gaba da ɗaukar ɗaya wani iyalinsu.
Kun saurari Dr. Nuhu Salifu Jangwarzo. Yanzu haka dai ƙungiyar mata masu dabara da ke aiki ƙarƙashin Care International na gudanar da taro a nan Maraɗi. Babban burin wannan taro shine lalabo hanyoyin ƙarfafa ayyukan da ƙungiyar mata ke yi na ci gaban karkara don cin gashin kansu da kansu. Hauwa Umaru, ɗaya daga shugabannin mata masu dabara, da bayani.
Dalilin wannan taron shine CARE ta samu wata gudunmuwa daga abokan hulɗa, abokan aikinmu da ke CARE Norway can ƙasashen Turai. Suka tallafa ma CARE Niger saboda ta wasu ayyuka da mata Da matasa har da mazan ma ban bar su baya ba. Ana da an ce mata masu dabara an san CARE, yanzu an kai wajen shekara 30 muna asusun ne. To wanga tallafi da muka samu shine tun da an yi asusun ne shekara har sun kai wajen 20. Yanzu wani irin salo ne za mu karawa bisa kan ta yadda ayyuka asusun nan don mu samu su yi karho? Shine muka yi fanni uku kamar haka na aiki. Na farko muka ce a mata ya kamata su samu kamar wajen sana'a, wadda ke so a kama mata ta sana'o'inta har ta kai su aza kamfani. Amma mu ba mu aiki da kamar mace guda hakan ga mun hisan su yi gungu gungu, shine ake ce ma ƙungiyoyin MMD. Maimakon a ba kowace ta amshi dan jari jika 5, jika 10 ta je ta aiki, a ya za a haɗa kansu su zo su yi babban sana'a tare wasu wasu don su samu su cimma burinsu. Na biyu shine muka ce a tunda mun yi haka nan, ina ne ya kamata kun mu kama? Muka ce a akwai wasu fannuka, misali wajen kan cimaka, akwai su bankin cimaka da muka gani suna ta yadda aikin su, wasu sun yi ƙoƙari sun yi nisa, wasu ko da saura dan kama musu. Shine muke dan kama musu wajen ta yadda ayyukan su, su ma su samu dan karho, tunda mun san wadda damuna take zawa kowace shekara, waga in ta zo gobe ba haka nan ba ne. Banda shi kuma muka ce a akwai wajen musguna mu mata. Lalle addinin mu ya ba mata da 'yan mata inci babba wanda yadda ba mu san da shi ba ne, ko wasu ko ra'ayin kansu ne. To shine sai wata muna gayyato malamai suna waye ma mazajen mu da matan mu ma da har da 'yan matan da matasa duka kai don su gane addini bai hana wasu abubuwa da mata, bai kamata a musguna musu ba. Ya kamata a bar su su ma su gwada take rawan su cikin tahiyar da ayyukan ƙasa. To duka irin ayyukan nan shine muke wallafawa a ƙasa a jiha shida ta Niger, su ne Tilaberi, Maradi, Zandar, Tawa da Yamai da Doso.
Yaya ne sakamakon yake? An ci nasara?
Alhamdulillah, tunda mun ci nasara. Nasara ita ta sama muka zo nan kamar mu taɓa mu junan mu ne mu ji daɗi. Mun ci nasara da yawa tun da yau duk jihohin da muka yi aiki da an ce mata masu dubara an san mata za su fito da ƙoƙari kuma suna kawo gudunmuwansu. Kenan banda shi kuma bai hana mun ci sakamako, amma ya za mu yi waiwaye a dan tahiya, tunda mun samu wasu masu hannu da suke ce in dai kuna yi da kyau, kuna kawo mana sakamako, kuna gwada mana su wanda ya kamata, wanda muke so mu gane su sun huto, mu ko ba mu gajiya da dafa muku. Kenan shi yasa muka zo yanzu kuma mu ƙara kuma da aka ce waiwaye a dan tahiya, mu gani ina 'yan wurare 'yan kurakuran da muka ya kamata mu gyara.
Mace nawa ne wannan abun ya shafa?
Kenan mace da ya shafa muna iya cewa 200,000 har da 'yan kai, da mata da matasa duka. Wayannan na wajen mata ne. Banda su akwai maza kuma da suke kama muna, tunda komai muka ce mu yi ba mu ta mu yi mu kadai da mata da maza, an daɗe ana yin wannan, amma sai muka gani dole ne a kama a dama da mazan. Kenan mazan ma suna kawo mana gudunmuwa, muna ba su horo, su ma su je su ba abokan su horo, maza da matasa da samari, dan su ma su kawo gudunmuwarsu. Gudunmuwa ita ce na waye kai. Yanzu in waye kai a tallafa ma mata kuma a bar musguna musu. Yanzu muka ɗauka akalla muna da kamar wajen 400 da waɗan kai da maza wanda suke aiki da mu cikin wanga proje, suna kama muna kuma suna ba da ra'ayinsu, suna ba da gudunmuwarsu da waye kansu. Su ma hawa yau sun samu wasu da suka kara bisa kansu kuma. Kenan yanzu mun ɗauka kamar gari muna da maza biyar da muke ce ma maza madubi, su ma suna ta ƙoƙarin samu wasu biyar ko 10 ko fiye da haka nan kamar su. Kenan alhamdulillah muna iya cewa mun samu.
Labaran na ci gaba da zo muku daga nan Radio Garkuwa. Yanzu haka dai likitoci da dama mata da suka ƙare koyon aikin kiwon lafiya sun kasa samun aiki. Hakan yasa suka fantsama ayyukan sa kai a cikin asibitoci daban-daban na nan Maraɗi. Alhaji Salisu Isa ɗauke da rahoto a kai.
Gudanar da aikin sa kai a cikin asibitoci daban-daban a cikin birane da karkara abu ne da likitoci ƙanana da manya da suka kammala karatu ke nema. Naja'atu Salisu ta faɗa mana dalilanta na wannan aiki na sa kai.
Kenan in ka yi jarabawa ka samu, maimakon ka zanna gida ba ka aikin komi, sai ka ringa zuwa kana aiki don ka ƙaru da abubuwa da dama ya da zaman da za ka yi gida. Muna kula da harkar 'yan malati. 'Yan malati in suka zo mu diddiba su mu ga abin da ke nan mu musu magani. Shekara ta guda ina aiki nan wuri. A'a, ba a yi mini biya gaskiya. Sai dai haka in wata tsaga ta tashi sai a sa mu mu tai mu yi tsaga, abin da aka yi sai a ba mu kuɗin tsaga. Eh, muna kwana kwana guda ne, sai kuma wanda za a hawa sai mu sabka ya hau. Mu shidda ne nan wurina. Wurin nan wurin 'yan malati mu uku, wurin 'yan haihuwa mutum uku.
Ita kuma Rahila Haro Aikin ungozoma ko sage ta karanta.
Sosai zai ƙara sa ƙwarewa kam. In ka zauna gida kana mance wasu abubuwa. Gwara ka koma ka je likita kana aikatawa haka nan kaɗan kaɗan ka riƙe wasu abubuwa. A'a, ni na kai kaina na gyara takardu na tura, suka neme ni na tai na fara aiki. Ba su biya na wallahi. Kawai ina zuwa ina zuwa. Na kai shekara guda, sai dai in muka yi in ba daidai ba ne su gyara mana. In daidai kuma su ce yayi. Sosai muna gadi.
Nana Aishatu Ali Umaru, wata likitar 'yar sa-kai, ta ce burinta dai gwamnati ta ɗauke ta aikin dindindin, duk da cewa tana fatan buɗe tata asibitin mai zaman kanta.
Tsohi ma sun goyi baya a zo a yi, saboda zaman gida fi sibilillahi ba yayi. Ko ya kake dai kana zuwa kana ɗan yi dai yayi a ce ga kanan zaune baka aikin komi. Sai ma akwai abokan mu jiya wanda muka yi wanda fi sibilillahi akwai masu nema ba a ɗaukar su, kuma wasu kuma ba su nema ba ne ba. Ku dai fatan mu dai a ɗauke mu a ba mu matricule. Ai yanzu dai yawanci wanda suka yi wanga karatu irin namu, inda hali kowa na ɗan buɗe ɗan wurin shi, ɗan kabine hakan ga ko kilinika hakan ga, inda hali me zai hana a buɗe? Dan Allah ya ka kuɗi kuma sai a buɗe.
Wannan aiki duk da ba su samun kuɗi, Naja'atu Salisu ta ce suna ƙwarewa fannin aikin da suke yi.
Tunda ga zaman da muke muna ƙarƙashin su, abin da ba mu gane ba tunda su ke gaba gare mu muna zuwa su kwatanta mu, ko ba gaskiya ba. Kenan muna ƙaruwa da su tunda su ke gaba gare mu. Kuma rayuwar mu lami lahiya lau. Allah Ubangiji ya sa muna cikin masu rabo, wataran mu ma gwamnati ta ɗauke mu, shine muke da fata.
A nasa waje, daraktan babban asibitin Maraɗi, Dr. Haladu Abdu, ya yaba da aikin na 'yan sa-kai, wanda ya ce suna taimaka musu sosai.
Bénévole menene? Kamar wanda ya ƙare karatu, to kan ya samu a ɗauke shi yana zauwa ya tambaya, ya riƙa yi a ce kamar da ake cewa don kai ya yadda hannun shi dan ya ƙware da kyau, kuma kai shi zaman gida kamar da ake cewa bai da daɗi. Shi aiki na likita, likita ake koyan shi. Kana iya can ka samu muhalikin ka kai fase, amma idan baka zo kana stage ba ko kana aiki tare da 'yan malati, ai baka ƙware ba. To shine amfanin shi. Kuma dai gaskiya in ce alhamdulillah suna taimaka mana ƙwarai. Ba a ce ana ba su wani abu cikin ko mu likita ko kuma gwamnati na ba su wani abu a yanzu dai. A aiki dole muke gamsuwa mana tunda mun koya musu da yawa nan suka yi stage su, kuma ba mu taɓa samun matsala ba a zo a ce ko wani aiki an yi shi ba babu kyau.
Aikin sa-kai dai ya kasance aiki da dubunnan mutane ke yi a fannoni daban-daban, bayan likita akwai koyarwa da sauran.
An gaishe da Salisu Isa da wannan rahoto. Yanzu kuma lokaci ne da za ku saurari ra'ayoyin al'umma kan matsaloli daban-daban a nan Maraɗi.
Ra'ayina akan merorin Maraɗi ne, yana da kyau a ce an kula da ayyukan da ke gaban su saboda Allah. Ka ɗauki gyararrakin garin ga ɓandar da ruwa suka yi a garin ga, wallahi damuna ta sake iske wannan wuri ba a gyara shi ba sai abin da Allah ya. Saboda Allah akwai unguwar da wallahi wallahi damuna ta iske ta, ko ba a kwatanta ruwa irin wanda aka yi ba, wallahi wallahi da yawa sai sun bar gidajensu saboda Allah da Annabi. Hanyoyin da yawa in ka ɗauki nan Zaria wajen sai je san kaɗin nan abin da ya yi yanki ga wani yanki nan, wallahi wannan hanyoyi ne suna buƙatar gyara yadda ya kamata. Yana da kyau a ce an kula da mai da hankali da gyara. Damuna nan da wata 2 wata 3 damuna za ta dawo, kuma ba mu ga alama niyyar aikin ma an ɗauko niyyar yin aikin ba. Kenan kira mu da hukumomin Maraɗi, duk abubuwan da abin ya shawa, da Allah da Annabi a mai da hankali da ayyukan da ke gabansu saboda Allah. An ce an yi duk abin gaɗin hanyoyin nan za a gyara su, amma mun ga har yanzu ba a wara su. To wallahi wallahi wannan ayyuka ne ba ƙaramin aiki ba ne. Akwai aikin da wajen wata 3 zuwa 6 nan ba a gama shi. Kenan yana da kyau a ce ga yanzu dai duk hanyar da ya kamata a ce ana da niyyar aikin ta a ce an wara ta saboda Allah da Annabi. Dan garin ga yana buƙatar gyara yadda ya kamata. In ka ɗauki kan sabannin unguwanni har tsohon unguwanni, akwai wanda kwalbatocin da sun mutu sun mutu ba su dole sai an sake wasu. Kenan kiran mu da Allah da Annabi wanga aikin da ke gaban meri ta Maraɗi, to da Allah da Annabi a mai da hankali gare shi, kuma ya kasance an yi aiki na kirki. Duk ma'aikatan da za a ba a tabbatar za su yi aiki na kirki ko na ina ne, in ma ba 'yan ƙasar ba ne aka tabbatar da za su yi aiki na kirki. Dan maimakon a ba ana ganin 'yan ƙasa ne, to ko wanda ba 'yan ƙasa ba aka ba, inda za a yi aiki na kirki shine muke wata. Assalamu alaikum.
Su kuma zan ƙara gidan ruwa da gidan wuta akan sun haɗa gwiwa da kamfaninnukan ga na ɗaukar kuɗi irin su Nita, Al'izza, duk ga sanan su Amana. Amma sai ka zo ka biya fakcir ɗinka kuma sai a zo a yanke ma, kuma in ka gwada musu su ce su can saƙo bai je musu ba. Ya kamata in aka zo aka gwada wannan takardar suka duba suka gani dat ɗin, to su yi accept su waiwaye su ya aka yi haka.
Kenan in baka biya ba ka samu wannan takardar.
Da wannan muka kawo ƙarshen labarin namu zango na farko na wannan rana kenan. Sai kuma da yammaci idan Allah ya kai mu ku sake tarben mu a cikin wani sabon shirin. Kafin wannan lokaci, a madadin Abdulkarim Idris da ya kula da ɓangaren na'urori a nan ɗakin magana, ni Aisha Usman da na gabatar ke cewa mu kasance lafiya.